Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna godewa Allah, muna neman gudunmuwar Allah subhanahu wa ta'ala da taimakonsa da agajinsa da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shirye shi, ya ɗora shi kan layin daidai, shi ne cikakken shiryayye. Muna roƙonka Allah ka shirye mu duniyarmu da lahiranmu. Wanda ya ɓata ko ya kauce ko ya waskace ko ya fanɗare ko ya ainihin wato kauce wa tafarkin Allah, babu mai shiryar da shi sai Allah. Allah ka ɗora mu kan layin shirya. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, ya ku waɗannan zukata masu daraja da ƙima da martaba, ya ku waɗannan fuskoki waɗanda muke kyautata wa zato cewa ta sallama wa kiran Allah da kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin suratu Hudin, a cikin suratu Hud, tun daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin, har zuwa inda Allah Maɗaukakin sarki yake magana cewa wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Lallai Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6. Wa kana arshuhu alal ma'i, kuma wato al'arshinsa yana ainihin wato saman ruwa ne. Me yasa Allah ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala? Dan Allah Maɗaukakin sarki ya jarraba ku, ya gwada ku, ya ga wane ne zai kyautata aiki. Allah ya ce wala in qulta innakum mab'uthuna min ba'dil maut, kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, da za ka ce musu lalle za a tada ku bayan mutuwa, la yaqulunna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Wallahi kafirai he sun ce maka wannan magana da kake faɗa tsafi ne, tsafe ka aka yi yasa kake faɗin wannan magana. Ma'ana ba yadda za a yi a ce wanda ya mutu zai tashi, ya ce suka ce ba su yadda da wannan maganar ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana wannan maganar ne don mu gane irin yadda ya kamata mu mu'amalance shi a matsayinmu na musulmi. To sai ya sake faɗin wata magana a cikin ainihin wato suratul Dukhan. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana yadda ya halaka kafiran kuma ya gadar da gidaddajinsu da dukiyoyinsu ga al'ummar musulmi. Allah ce kam taraku min jannatin wa uyun, nawa ne suka bari daga gonaki da ainihin wato abin da ya shafi wato lambuna da guraren shuke-shuke da dashe-dashe, min jannatin wa uyun, da mare-marin ruwa, guraren da suke bayin amfani. Allah ya ce nawa suka mutu suka bari, suka watsar, suka wance kala, suka jefar, suka gudu, suka tafi lahira na kira su. Allah ya ce wa zuru'in, da ainihin wato zuru jam'u zar'in, wato kayayyakin noma da guraren noma da guraren kasuwanci, wa maqamin karim, kai har ma da muƙami mai karamci. Wani sarki ne, wani gwamna ne, wani shugaban ƙasa ne, wani shugaban anguwarsu ko kwamitinsu ko kuma jama'arsa ne, amma haka ya haƙura da wannan matsayi ya gangaro lahira. Allah ya ce muka cika hannayenmu da shi, muka damƙe shi, wa zuru'in wa maqamin karim wa na'amatin, kai ba wannan ba ma, Allah ya ce da ni'imomi, kanu fiha fakihina, wanda suke walwala, suke jin daɗi, suke holewa a ciki, amma yau babu su, babu labarinsu. Allah ya ce kadhalika wa awrathnaha qauman akharina. To haka nan kuma muka gadar da wannan abubuwan da muka lissafo, wanda muka yi musu na ni'imomi da falaloli da alherai da kuma mukami da matsayi na duniya. Allah ya ce yadda muka ba su, to haka muka halaka su, kuma muka sake gadar da waɗannan abubuwan ga wasu mutane daban.
Shine kazalika wa awrathnaha qauman akharina. To ba nan ne inda matsalar take ba. Ayar gaba ita ce za ta bayyana hakikanin matsalar. Sai Allah ya ce fama bakat alaihimus sama'u, sama ba ta yi kuka akan mutuwarsu ba, sama ba ta yi kuka akan rahinsu ba, sama ba ta yi kuka akan na kashe su ba, sama ba ta yi kuka akan na halaka su ba, sama ba ta yi kuka akan ba sa raye ba. Wal ardu, haka ƙasa ba ta yi kuka akan na halaka su ba, ƙasa ba ta yi kuka akan babu su ba, ƙasa ba ta yi kuka akan cewa ya aka yi na halaka waɗannan mutane ba. Wa ma kanu munzarina, wa ma kanu munzarina, kuma ba su kasance ainihin wato munzarina, ababen saurarawa game da ainihin wato azaba ba, ba za mu saurara musu ba. To sai malamai suka ce wato daga cikin ni'imar da Allah ya yi wa salihan bayi, akwai mutanen da idan babu su ko matsala ta same su, sama har kuka take a kansu. Qala ba'dul ulama ala qaulillahi ta'ala, malamai suka faɗa game da faɗin Allah cikin suratul Dukhan aya ta 29, fama bakat alaihimus sama'u wal ardu, sama bata yi kuka akan rahin su ba, bata yi kuka akan halaka su ba, wa ma kanu munzarina, kuma ba su kasance ababen saurarawa ba. Ai innal arda latabki ala rajulin, mutum yakan mutu ko ya halaka ko Allah ya ɗauki rayuwarsa, sama ta zubar da hawaye saboda shi. Allah ka saka mu cikin irin waɗannan mutanen ya Allah. Saboda za a ce an yi rashi, za a ce lallai rumfa ta faɗi, wani babban jigo ya tafi, wani wanda ya tsaya wa al'umma ko addini babu shi, sama da kanta sai ta yi kuka, in ji Allah. Ya Allah ka sa mu cikin mutanen da in babu mu sama za ta yi kuka a kanmu. Innal arda, lalle ƙasa, la tabki ala rajulin, takan yi kuka idan babu mutum ko wani mutum ya samu wata matsala. Wa tabki min rajulin, to kuma takan yi kuka dan saboda babu wani, da jin daɗi saboda babu wani. Wannan kan haka yana faruwa. Tabki ala man ya'malu ala zahriha bi ta'atillah, takan yi kuka akan wanda yake rayuwa a kanta da da'a ga Allah, to takan yi kuka a kansa. Wa tabki mimman ya'malu ala zahriha bi ma'asiyatillahi faqad athqalaha. Malamai suka ce sama kuma takan yi kuka akan wanda ya tsaya doron ƙasa, ba shi da aiki sai barna, ba shi da aiki sai saɓo, ba shi da aiki sai ayyukan aisha, sai jawo wa mutane masifa da bala'i. To sama takan yi kuka akan wannan saboda yana ƙara mata nauyin masifa da bala'i. Allah ka cire mu cikin irin waɗannan mutanen ya Allah. Don haka sai malamai suka ce wa man ahabba an yakuna aqwan nasi, duk wanda yake so ya fi kowa ƙarfin faɗa aji, ƙarfin daraja, ƙarfin ƙima, ƙarfin martaba, ƙarfin matsayi, falyatawakkal ala Allah wal yattaqi, to ya dogara ga Allah kuma ya tsaya ya ji tsoron Allah akan abubuwan rayuwarsa. Wa man ahabba an yakuna akraman nas, haka kuma wanda yake so ya zama mafi karamci da daraja da kimar mutane, falyattaqillaha, shi ma ya ji tsoron Allah. Shine kaɗai abin da zai samarwa da mutum daraja da kima da martaba. Shi yasa ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, ya ku mutane ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin, kowace rai ta yi nazarin me za ta aikata gobe. Jin tsoron Allah da nazarin me za ka yi, wannan shine mafitar ka duniya da lahira. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah zai ba ku labarin duk abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wala takunu kallazina nasullah, kar ku zama cikin mutanen da suka watsar da Allah, suka yi fatali da Ubangiji. Fa ansahum anfusahum, Allah sai ya mantar da su kawunansu, suka ma rasa ina za su sa kansu,
suka rasa me ya kamata su yi. Fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiquna. Allah ya ce in kana neman alkharijuna an ta'atillah, to ka sami irin waɗannan mutanen
wanda suka fatali da Allah, suka koma ba su da aiki sai sabo, sai ayyukan asha, sai Allah wadai, sai abubuwan da suke da alaka da ainihin wato cutar da al'umma da cutar da addini. Ulaika humul fasiqun. Sai Allah ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, wallahi da yan aljanna da yan wuta ba za su taba zuwa ɗaya ba. Ashabul jannati humul faizuna, masu yan aljanna su ne hakikanin rabautattun duniya da lahira. Sai ce law anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min.
Khashyatillahi wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkaru. Dan haka ya ce duniya takan yi kuka ga waɗanda suka ji tsoron Allah a cikinta, ƙasa takan yi kuka, haka kuma takan yi kuka game da waɗanda suka ƙi jin tsoron Allah saboda nauyin zunubi da suke ƙara mata. Don haka wanda yake so, wa man ahabba an yakuna agnan nasi, wanda kuma yake so ya fi kowa wadatar zuciya da ta zahiri, falyakun bima fi yadihi fi yadillahi awthaq, to ya amintu ya yarda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya raba ya bashi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana innal ghina ghinan nafs, wadata ita ce wadatar zuci kawai. Wadata in kaga ɗan adam ya wadata, na rantse da Allah ya yadda da abin da Allah ya raba ya bashi ne kawai. Amma in baka yadda da abin da Allah ya raba ya baka ba, duk wadatar duniyan nan da zaka yi, na rantse da Allah, na rantse da Allah, sai in ka hari dukiyar wannan sannan zaka samu nutsuwa, kuma a nan din ma babu nutsuwa. Yasa zaka ga mutum ya mallaki miliyoyi ko biliyoyi, amma akan 50,000 ana rigima da shi saboda bai da wadatar zuci. To wannan ma da sauƙi idan haƙƙinsa yake nema, za a ce ai ko fan taɓa sama ya mallaka, matuƙar abu haƙƙinsa ne, yana da kyau ya nemi kayansa. Amma babbar matsalar shi ne ka samu mutumin da ya mallaki trillions, billions, miloniya, amma yana harin naira 50,000 ko 100 ko 200n wani wanda bai iya mallakar abin da ya kai naira 500,000 ba. Zai iya sayansa da danginsu kaf ya biya, amma kuɗinsa yake hari, bai wadatu da nasa ba. Wannan ba ƙaramin masifa ba ne da tashin hankali. Har gara a ce za ka hari abin da yake haƙƙinka ne, duk wadatarka in aka ce haƙƙinka kake nema, wallahi da sauƙi. Wanda bai kamata ba in kana da wadata wani abin ka wuce shi kawai, wani abin ka wuce shi kawai. Wani abin da za ka nema wanda zai zama maka bala'i, wallahi kai ma ba za ka more shi ba. Kai ka nemo ya jango ma masifa, amma ba kai ma ba mora abin za ka yi ba. Ina jin wani daga cikin malamai yana cewa duk mutumin da ya kai shekara 60 a rayuwar shi, wallahi duk katon gidan da ya gina, ɗan hutawa zai na mintuna kaɗan ya bar wa magada gurin, saboda ya kusa barin duniya. Shekara 60, ana cewa 65, 70, ɗan hutawa kawai za ka yi. Amma ta iya yiwuwa a kan wannan gidan da ka gina ka haɗo duk wata halal da haram, ka ci mutuncin wane, ka tozarta wane, ka yanki filin wane, ka ƙara, kai kuma shekara ka 65 kuma ka gina wa wasu, kai ka ɗauki bala'in, su za su more roman, kuma wallahi su Allah ba zai kama su ba dan ba su suka yi ba. Da aka kai da ka jangwalo, kai ne za ka je ka amsa kwairi a gaban Allah, su babu ruwansu. Amma akan haka za ka ga wani yana faɗuwa yana tashi, sai ya mallaki kaza, sai ya samu kaza. Shi fa bai wuce time ɗin da ya rage masa a duniya bai wuce na ɗan hutawa kaɗan ba, amma akan wannan ɗan hutun da zai yi ɗan kaɗan ya jangwalo wa kansa masifa. Allah ka sauwaƙe, Allah ka kare mu. Don haka duk wanda yake so ya zama mafi wadatar mutane, to falyakun bima fi yadillahi awthaqu, ya samu aminci da yarda dangane da abin da yake hannun Allah wanda ya bashi, mimma fi yadihi, sama da abin da yake hannunsa ko yake hari. Ibrahim dan Bashar, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu da Ibrahim ibnu Bashar a Jannatul Firdausi, yace ma ra'aitu fi jami'i ma laqituhu ko fi jami'i man laqituhu, yace wallahi ban taɓa gamuwa da wani mutum ba cikin duk waɗanda na gamu da su, minal ibadi, daga cikin bayi, wal ulama'i, da malamai, wa salihina, da bayin Allah, wa zuhadi, da masu gudun duniya, ban taɓa gamuwa da mutumin da ya ban mamaki ahadan, wani mutum ɗaya, yubghidu duniya wala yanzuru ilaiha mithlu Ibrahim ibn Adham, wanda ya kyamaci duniya, ya watsi da ita, ya jefar da ita gefe, ya ce wallahi sama da Ibrahimu dan Adham ban taɓa fahimta ko na ga mutumin da yake burge ni na ga yayi fatali da duniya irin Ibrahimu dan Adham ba. Ya ce Ibrahimu dan Adham ɗin nan fa, rubbama mararna ala qaumin qad aqamu ha'itan, sau da yawa za mu gamu da wasu mutane ko muna tafiya sai mu ga wasu mutane sun kewaye wani guri suna ta aiki, wani yana gina gida kaza, wani yayi lambu kaza, wani yana ta tattalin kaza.
Audaran, ko mu ga mutum ya kina dan kareren gida, fa yahulu wajhuhu. Ibrahim dan Adam in muka zo wuce ta gurin ba zai ma kalli inda gidan ko wannan abin nan kangon yake ko waye ba, sai kau da kaisa. Wala yamilu ainihi, baya juyar da idanunsa, minan nazari ilaihi, ya kalli wannan abu. Duk wata ni'ima da za mu wuce ta gabanta, inji Ibrahim dan abin nan Ibrahim ibn Bashar ya ce Ibrahim dan Adham baya ma kai ido ya kalle ta, balantana har ya sha'awarta. Yace ana nan a cikin haka, fa atabtuhu, wata ran sai ne masa fada akan haka. Fa atabtuhu ala zalika, nace masa, kai kan akramaka Allah, me yasa kake haka ne? Yaya kai duk wani abu da zaka gani na al'amarin rayuwar nan ko duniyan nan gaba ɗaya sai wannan abin ya dinga damunka, ko kuma ka dinga nuna kai kana kyamarsa, baka so? Me yasa kake haka ne? Faqala, sai shi Ibrahimu dan Adham ya gaya wa Ibrahimu ibnu Basharin, ya ce, ya Bashar, ya kai Bashar, amma qara'ata qaulallahi tabaraka wa ta'ala, baka karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ba ne da Ubangiji madaukakin sarki yake faɗa mana a cikin ainihin wato suratu Hudin, kamar yadda muka kawo ɗazu? Wa huwa allazi khalaqakum, khalaqa samawati wal ard, shine ya halicci sammai da ƙasai, fi sittati ayyamin, a kwanaki 6, wa kana arshuhu alal ma, wato gadonsa yana kan ruwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, saboda Allah madaukakin sarki ya jarraba ku ya ga ya za ku kyautata aiki. Sai ce masa, me yasa Allah bai ce liyabluwakum ayyukum ahsanu daran ba, dan ya jarraba ku ya ga wa zai kyautata ginin gidan shi? Me yasa Allah bai faɗi wannan ba? Me yasa bai ce liyabluwakum ayyukum ahsanu duniya, wane ne wanda zai kyautata duniyarsa a cikin ku? Yace me yasa Allah bai faɗa mana haka ba? Kuma baka karanta cikin suratul Zariyati ba, aya ta 56, da Allah maɗaukakin sarki yake cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci ɗan adam da aljanni ba sai dan su bauta mu? Me yasa Allah bai faɗa mana cewa liyu'ammiru duniya, dan su gina duniya ba, wa yajma'ul amwala, su tara dukiya, wa banun, su tara 'ya'ya, wa duwar, su gina gidaje, wa yushayyidul qusura, kuma su ƙawata benaye ba, wa yatalazzazu, su ji daɗin duniya, wa yatafakkahu, su dinga fantamawa a cikinta. Wa ja'ala yawmahu kullahu yuraddidu zalika. Ibrahim dan Bashar ya ce wallahi Ibrahim dan Adham kullun ka gamu da shi sai ya dinga karanta maka waɗancan ayoyin, yana cewa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Suka zama waɗannan su ne ayoyin da kullun yake maimaitawa a bakinsa saboda gudun wannan hayaniyar duniya ne. Sannan yana faɗin Allah a cikin suratul An'am aya ta 90, yana cewa ula'ika alladhina hadahumullah, waɗancan bayan Allah, annabawa da manzanni da mutanen kirki, su ne waɗanda Allah ya shiryar, ya ɗora su kan layi, ya ɗora su kan daidai. Fa bihudahu muqtadi, da irin hiriyarsu to kowa yayi koyi da irin shiryarsu da tsarinsu da tafarkinsu, kowa ya ɗauka ya yi aiki da shi. Lallai idan kai aiki da aikinsu, kai tsari da tsarinsu, kai tamassuki da mazhabinsu, to za ka gama da duniya lafiya kuma lamarinka zai yi kyawu. Muna addu'a Allah ka sa lamarinmu ya yi kyawu, duniyarmu da lahirarmu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka waɗannan wa'azuzzuka da kake mana, waɗannan ayoyi da malamai suke fito mana da ma'anoninsu na haƙiƙa, saboda mu gyara aikinmu, saboda mu gyara lahiranmu, saboda mu taka tsantsan da duniyarmu. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Ɗazun nan muna magana da wani akan wata magana wata ta shafi filin wani bawan Allah. Ya faɗa min irin rigimar da aka yi da mutumin nan kafin a tabbatar da abu ƙwaya ɗaya tsakaninsa da hukuma da maƙotansa da kaza da kaza da kaza. Ya ce wallahi malam, in ka ga wahalar da bawan Allah nan ya sha kuma ya ba da wahala shi kansa akan wannan filin, akan wasu 'yan taku wanda ba su wuce taku 5 zuwa 10 ba, ya ce wallahi abin sai ya baka mamaki. Aka kai ruwa rana, aka dawo da shi inuwa, aka faɗi, aka tashi, aka shiga, aka fita, aka ci mutuncin juna, aka yi ashariya. Sanda aka gama komai, ana gamawa a satin da aka gama shi kuma a satin ya mutu. Wallahi tallahi, a satin da aka gama rigimar aka daidaita tsakani, bayan sun gama duk rigimar, wallahi ya ce satin bai wuce ba, a cikin satin Allah ya ɗauki rayuwar shi. Menene muke nema jama'a?
Yanzu wani akan kwatami da yake tsakaninsa da makocinsa, ko magana ba sa yi shekara 5. Magana wannan ba sa yi saboda kwata ta biyo ta bayan gidan shi, ya ce a yi kaza, ya yi kaza. Kwatan nan fa ba cikin ɗakinsa take shiga ba. Ba zai iya haƙuri da ɗan uwansa ba. Shi kuma wancan haƙƙi ne ya tsaya ya kula da wannan abun. Kowa sai ya koma yana kare martabarsa da matsayar da abin ainihin wato matsayarsa. Ba zai yi haƙuri da ɗan abu ƙwaya ɗaya da zai yi adjusting wa ɗan uwansa don a zauna lafiya ba, sai ya ce dole shi kaza za a yi, shi ma wance ya ce dole kaza za a yi. Don haka hukuma ta shigo, a buga, a buga, a buga, daga ƙarshe dai dole sai an samu maslaha kuma an ɓata tsakanin juna. Me ya amfaninsa? Wani sai hukuma ta zo da 'yan sanda da sojoji da immigration da waye, an yi kamar za a yi yaƙi a anguwar saboda kawai zirin lambatu ƙwaya ɗaya, saboda kawai kwatami da yake fitowa a samar mar da maslaha ba za a yi ba. Idan matsala ta taso tsakaninmu da juna, sai kowa ya ja hannunsa sai ya naɗe, yana jiran wanda matsalar ta shafa shi kaɗai ne zai ɗauki mataki akan abu. Maimakon a zauna a yi shawara, wani to ya kake ganin za a yi, to mu yi kaza, to kaza, to kaza, da haka a samu injiniyoyi da waɗanda suka san me suke su ba da shawara, a yi kaza, a yi kaza, eh to kai wani kawo naira kaza, ni ma zan kawo naira kaza, mu haɗa, injiniya, eh to zo kai mana kaza, shikenan magana ta kare. Amma sai an ci mutuncin juna tukunna. Jama'a, ku daina cin mutuncin junanku akan ardun min ardi duniya,
akan ardun min ardi duniya, ardun min ardi duniya, wanda ba wanda zai koma lahira da taku ɗaya, na rantse da Allah. Amma ka ci mutuncin ɗan uwanka, ka tozarta ɗan uwanka, ka yi wane ne, ka yi wane ne. Mu da muke harkokin da'awa muna ganin kisa kisan da wataran wallahi kai da kake higa tsakanin mutane sai ka nemi kai kuka, saboda abin yana baka haushi. In kai ne matsalar za a
iya gabawa da ita a wuce, ka haƙura, magana ta ƙare. Amma saboda ba kai ba ne, baka isa ka tilasta mutum ba, sai dai ka ba shi shawara, ka ba shi shawara ya ki ɗauka, ka jamar aya ki yadda, kai masa nasiha ya ki karɓa, a je kuma a yi ta rigima, kuma daga ƙarshe hukuma sai ta yi abin da ta ga ya dace, sannan an bar gaba a tsakaninsu kuma. Da haka Ibrahimu ɗan Adaham shi daga ya ga wani gine-gine ko ya ga wani abu wanda yake na kawar duniya sai ya kau da kai. Ibrahimu Ibnu Bashar ya ce, me yasa kake haka akramaka Allah? Ya ce, baka ji abin da Allah ya faɗa ba ne a cikin suratu Hud? Baka ji abin da Allah ya faɗa ba ne, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala? Allah ya turo ku ne don ku gyara aiki, ba don ku ƙawata duniyar ku ba, ba don ku gyara gine-gine ba, ba don ku ƙawata rayuwarku ba, kawai don ku ƙawata lahirar ku Allah ya turo muku. Yace dan me yasa zan mai da hankali akan irin waɗannan abubuwa? Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu lafiya mu gama lafiya. Ya Allah, ka ƙara kyamatar mana da duniya a cikin zukatanmu. Ya Allah, ka ƙara soyantar mana da lahira da kuma aikin lahira, ya Allah, a cikin zukatanmu. Duk abin da zai raba mu da wannan lahirar, ya Allah, ka raba mu da wannan abin. Ya Allah, abin da zai haɗa mu da lahira, zai haɗa mu da kyakkyawar makoma ta rahamarka, Allah ka haɗa mu da wannan abin ko a ina yake. Ya Allah, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama makomar mu. Akwai mutum uku da suka ba mu saƙon addu'a, kuma dukkan su ya dace a ce mun sanar da addu'ar su. Mutum na farko shine akwai wani bawan Allah, aminin mu ne, Alhaji Ɗanladi Ɓaure, Allah ya saka masa da alkhairi. Yana daga cikin mutane, yana da gidan mai Sa'ada, in ka tafi hanyar ainihin wato rumbuna ta can Rainbow Cross, yana da gidan mansa. Ya buga mun waya jiya cewa akwai wani abun da ya sa a gaba yake buƙatar a sashi a addu'a. Muna addu'a, in alheri ne Allah ya tabbatar masa da shi, in ba alheri ba ne ba kuma Allah ya canja masa da abin da yake mafi alkhairi. Dan kasuwa ne mai ƙoƙari daga cikin al'amura na addini da rayuwa, yana iyakacin ƙoƙarinsa. Sau da yawa in na jemar da wani buƙata ta addini zai yi wahala bai yi ba, ko da ba duka ba. Muna addu'a irin waɗannan mutane Allah ka ƙara fahimta tsakaninmu da su, kuma ka ƙara buɗa musu cikin harkokinsu. Mutum na biyu akwai Alhaji Husaini ɗan Kwara, shi kuma ɗansa ne bai da lafiya, yanzu haka an kama hanya da shi an tafi ainihin wato Abuja, ina jin ko Kano, da yaron bai da lafiya seriously. Hankalin bawan Allah nan ya tashi, domin da ya kira ni yana faɗa min yanayin condition ɗin yaron, na ji alamun kamar hawaye da kuka a ainihin wato idanunsa. Don haka ya buƙaci don Allah a saka shi addu'a, Allah ya ba wannan yaro lafiya. Muna addu'a Allah ya yaye masa, Allah ya sa kafara ne, Allah ya sa a gano matsala kuma a magance ta. Abinda wanda suke cikin irin wannan matsaloli na jinya da sauransu, muna addu'a subhanahu wata'ala ya ainihin wato yaye musu da mu da su baki ɗaya. Sai mutum na ƙarshe shine wani bawan Allah wanda ɗazu shi kuma yasa aka buga mun waya cewa akwai yana gayyata na walima a nan jikin Make kusa da mu.
Ya sake buɗe shago a gurin. Da kun san an buɗe gurin abinci a gurin, to ina ga an samu ɗan wasu 'yan matsaloli aka rufe gurin. To shi ya sake karɓar gurin ya gyara shi, don haka zai ci gaba da kasuwanci. Yanzu za a buɗe gurin bayan Juma'a, za mu yi nasiha a gurin. Don haka ya ce a sa shi a addu'a. Muna addu'a Allah ya sa a buɗe wannan guri a sa'a, Allah kuma ya sa albarka. Ya Allah, da wanda suke da matsaloli irin waɗannan, da waɗanda ba irin waɗannan ba, da wanda suka gaya mana, da wanda ba su gaya mana ba, da wanda muka sani, da wanda ba mu sani ba, Allah ka san matsalar kowa, Allah ka yaye masa matsalarsa ya Allah. Ka san buƙatar kowa, Allah ka biya wa kowa buƙatarsa ya Allah. Ya Allah, waɗannan bayi da suka zo wannan guri domin jin ayoyinka da hadisan manzanka da maganganun malamai, suna da matsaloli na rayuwa, suna da matsaloli na tarbiyyarsu da 'ya'yansu da matansu da dukiyoyinsu da zukatansu. Ya Allah, duk wanda yake da wata matsala a wannan guri, Allah ka yaye mar matsalarsa ya Allah. Allah ka sa albarka a rayuwarmu, Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu, Allah ka sa aljanna ta zama komarmu. Ya Allah, ka zauna da mu lafiya a ƙasarmu. Allah ka zaɓa mana shugabannin kirki, bayan Allah masu ƙaunar mu, masu ƙaunar addininmu, masu ƙaunar makomarmu, masu ƙoƙari wajen kawo mana ci gaba a ƙasarmu da jiharmu. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka danka jagorancinmu a hannun waɗannan bayi ya Allah. Waɗannan mutane ko mun san su ko ba mu san su ba, ko muna san su ko ba ma san su, ko sun yi mana
ko ba su yi mana ba, idan su ne alkhairi gare mu, Allah ka danka jagoranci a hannunsu ya Allah. Allah kar ka dubi buƙatar mu da damuwar mu, mu ba mu san kanmu ba, ba mu san gaibu ba, ba mu san menene alheri ba. Allah kai ka san alkhairi, Allah ka danka mu a hannun mafiya alkhairin cikin mu ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka sa aljanna ta zama komai.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نسالك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والاكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا الى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله.